Kaji na ba wasa ba.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In kaji na ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In kaji na ba wasa ba.
Yau ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallo da sauraro, barkan ku da sake kasancewa da mu cikin wannan sabon shiri na farin jini, wadda muke tattaunawa da fitattun mutane na ɓangarori daban-daban, wadda yau cikin yardar Allah muna tare da Alhaji Malam Aminu Shehu Zaria Bazazzagi. Akaramakallah. Daga sai ai sallama masu sauraro kuma su ga wane ne wannan Malam Aminu Shehu.
Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na san Malam Aminu.
Na'am.
Mai kallo zai so ya san wane ne ma Malam Aminu Shehu.
Allahu akbar. Da farko dai sunana Aminu Shehu Usman, wanda aka san shi da Aminu Miro. Daga bayan nan kuma na zama Malam Zaidu a gidan Badamasi.
Haka yake.
Lallai kam.
To, ai na san mai kallo zai so ya san ɗan takaitaccen tarihi, don ba na ce cikakke ba. Kamar yadda aka faro makaranta da yadda da gari in mahaifa ma'ana da kuma mahaifan da kuma 'yan karatuttuka da aka yi.
Allahu akbar. Ni dai an haife ni a 17 ga watan 7 a 1977.
Na'am, 1977.
Eh, haka yake.
Haka.
Sannan kuma a anguwan Kusfa aka haife ni da ke cikin birnin Zaria.
To.
Na yi makarantar firamare a nan Sarki Jafaru LEA. Sannan na yi karatun Alkur'ani a wurin Malam Sani Tanuna, duka dai a Kusfa.
To.
To, daga nan na tafi sakandare na Alhuda Huda College da ke nan Kofan Doka.
Haka.
Sannan na wuce FCE Zaria. Yauwa, daga nan na ɗora a ABU Zaria. To, shine dai har yanzu ban kammala ba.
To.
Eh, har yanzu karatu muke yi.
A wani mataki aka tsaya yanzu?
To, alhamdulillah, na tsaya a mataki, yanzu dai na hau matakin digiri ne.
Na'am, ana cikin A wani ɓangare?
Eh, amma ban kammala ba. Eh, a ɓangaren a Hausa ne yayi.
To, alhamdulillah. To, wai Malam Aminu.
Na'am.
Me ya jawo ne ake kiranka da wannan suna Malam Zaidu, kuma me ya baka sha'awa kai kake fitowa a matsayin malami a cikin fim ɗin Gidan Badamasi?
Haka ne. To, da yake da irinka irinka da sauran masu kallo yanzu ne suka gane, suka sanni a Malam Zaidu. Amma kafin nan, shekara fiye da 20 da ya wuce, ina cikin masana'antar.
To.
A gidan Badamasi ne ake kira na Malam Zaidu. To kaji inda na samo sunan Malam Zaidu kenan, a gidan Badamasi.
Shekara 20 da suka wuce a baya.
Na'am.
Ka tsaye da wannan gemu ko kuma sai da ka shiga gidan Badamasi da aka baka ka fito a matsayin malami shine ka tsaye da wannan gemu?
Wato ai ka san rayuwa yadda take tafiya.
Haka.
Da ba ma gashin kwata-kwata.
To, haka yake.
Eh, bai ma samu ainihin gurbin fitowa ba. Eh, sai a yanzu da ya fito, da makeup ake yi. Ana samun gemun ne.
Na ƙarya.
Eh, to ana da sawa na kamanceceniya dai.
Kamanceceniya, to.
Yawwa.
Haka.
Eh, ba ma ce na ƙarya ba.
Na'am.
To, sannan daga baya dai da na ga yana wahalshe ni, sai na tsaye da gemun.
Au, shikenan.
Eh, sai na ce bari kawai in tsaye da sunnan gaba ɗaya, sai in yi ci biyu.
Au, au, au.
Eh.
Can a biya musu buƙatar su.
Yauwa, kuma nan kuma ga sunna ta tsayu.
Eh, shikenan.
Eh, alhamdulillah.
Daga lada ga biyan buƙata. Ga lada ga sana'a.
Masha Allah. Alaika nuru.
Allahu akbar, nurun ala nurun.
Masha Allah.
To, Malam Aminu, ko Malam Zaidun zan na cewa ne?
Na'am. Duk wanda ka ce ina amsawa.
Kana amsawa.
Tunda tun na bi hanya, wani ya ce Aminu Miro, wani ya ce Malam Zaidu.
Wani ya ce Malam Zaidu.
Wani kuma ya kira Aminin Zalla.
Haka.
Eh, ya danganta da wanda aka kira kuma nake amsawa.
To, Malam Zaidu, da muka zo gidanka, sai muka ga har daga wani ƙaton masallaci ka yi shi haɗe da cikin gidan naka.
Na'am. Na'am. Haka.
Wai ko kai ne limamin masallaci?
Ina dai ɗan taɓa limanci, amma ba ni ne ƙa'im limaman, mu uku ne.
A to, ku uku ne.
Eh, mu uku ne liman.
Ko har Juma'a na yi ne?
A ba a juma'a.
Ba a juma'a.
Eh, ba a juma'a.
To, Malam Zaidu, tunda Wannan tattaunawa da muke da kai, kusan na san al'umma da yawa gaskiya ka yi fice ne a cikin fim ɗin Gidan Badamasi.
Eh. Na'am.
Kusan zan ce a nan ka fi fice.
Eh, gaskiya ne.
inda Al'umma ta fi saninka.
Haka yake.
Shin yaya aka yi ka fara fim ɗin Gidan Badamasi, tunda abin da muke ɗauka shine kamar duk da dai na samu labarin a Zaria ake wannan shiri kusan gaba ɗayansa, to amma ya aka yi ka shiga cikin wannan shiri?
A'a, ba a Zaria aka soma shirin Gidan Badamasi ba.
Haka.
Juyawa ne ta juyo aka yi a Zaria. Akalla an yi season biyu a Zaria. Amma season ɗin farko a garin Kaduna muka yi. Season na biyu muka yi a Jigawa. Season na uku muka sake dawowa Kaduna. Na huɗu da na biyar shine aka yi a Zaria gaba ɗaya.
Zaria gaba ɗaya. To.
Ƙwarai kuwa.
To abin da na fara tambaya shine wai shin ya aka yi, me aka gani ya dace har aka ɗauko ka shiga cikin wannan shiri na Gidan Badamasi?
Haka ne. Duk da dai a taƙaice muke yi.
Haka yake.
So akwai wani lokaci ana shirin fim ɗin Ɗan Birni. An ɗauko ni a matsayin zan yi Bafillatani. To a garin in yi fillanci, sai muryana sai ta rikiɗe. Sai tana yin kamar tana ɗan larabci larabci haka. To shine tun a lokacin, to da yake daraktan guda ɗaya ne, da na Ɗan Birni ɗin da na Gidan Badamasi.
Haka haka.
Da aka rubuta Gidan Badamasi, sai wannan role ɗin na Malam Zaidu. Kawai sai ya ga cewa ni ya kamata in yi. To dalilin da ya sa na shiga cikin Gidan Badamasi kenan.
To.
Eh, ƙwarai kuwa.
Lalle kuwa, lalle kuwa. To shi Ɗan Birni, a me ka fito a cikin fim ɗin Ɗan Birni?
Eh, a Yariman Sarkin Fulani ne.
Yariman Sarkin Fulani.
Eh.
To ya aka yi da Fulatancin? Dama can an ɗan iya ne?
To ai ka san harkar mu na drama. Yanzu za a koya maka sai ka iya ka ci gaba kuma.
Inda aka ɗora mutum. To, ko za ka iya ɗan yi mana Filatancin da kai a cikin fim ɗin Ɗan Birni?
Yo, Filatancin ai karya harshe ne kawai.
Za a iya tunawa? To, a matsayin dai ba Filatani, amma ba yaren aka yi ba.
Yawwa, eh, amma dai Da Hausa ake yi.
Tunda da Hausa ake yi. In aka yi Filatancin ma wata ba ganewa za a yi ba.
Sai an fassara.
To ko za ka ɗan yi mana kalmomi biyu zuwa uku na yadda kai a cikin Ɗan Birni? Za a iya tunawa?
Eh, gaskiya. To ina dai iya ce maka aku anani? Eh, na camri? Eh, jam jam jam. To shikenan.
Alhamdulillah, da madalla.
Eh.
To lalle kan na san mai kallo da sauraro zai so ya san cewar lalle fa ba wani ne muka ɗauko aro muke tattaunawa da shi ba, Malam Zaidun ne na asali muke tattaunawa da shi. Amma yaya mai kallo zai yarda da cewar Malam Zaidu ne muke tattaunawa da shi? Wataƙila sai ya ɗan yi mana wasu abubuwa da yake yi a Gidan Badamasi.
Allahu akbar. Wato bi ma'ana abin da nake so ka fuskanta, kuma kaga wannan tasha tamu ce, wanda muke alfahari da ita. To alhamdulillah. Masha Allah.
Malam Zaidu.
Na'am.
Wai dama can tun da dama ai ku malamai an san ku da harkar Islamic chemist.
Na'am.
Wai ko kana da Islamic chemist ne dama da muka ga har kana ba wa wanda ya fito a matsayin mahaifinku yaji?
A'a. Wato a farko dai ba na so in ji ka ce mu malamai. Mu almajirai ne.
To shi Aje a haka, Malam Zaidu.
Har yanzu karatu muke yi. A zahirin gaskiya ba ni da Islamic chemist. To amma daga baya sakamakon wannan shirin ya sa na Eh, ƙwarai kuwa.
Au, ka yi sha'awa. Ah, ka buɗe.
Na buɗe Islamic chemist.
To ya batun yaji?
A yaji fa na nan kantankar. Wanda Akwai shi.
Shi? Ai ni na ga a cikin abokan shirin naka akwai ɗan uwa ko kamar mijin 'yar uwarka da ya zo kyauta ka bashi.
Okay, Adahama.
Shin mu ma Wannan Adahama, shin mu ma za a ba mu wannan yaji?
Za a ba ku.
A yanzu ko sai an jima?
Za a ba ku insha Allah, za a ba ku. Za ku amfana da shi insha Allah.
Na'am. To lalle kan zan so, mai zan iya tunawa ne cikin maganganunka da kake a cikin Gidan Badamasi domin in tuno wa masu kallo saboda su ƙara ji dai, su ƙara tabbatarwa da cewar Malam Zaidu ne muke tattaunawa da shi.
Allahu akbar. Ka san kalmomin da na fi amfani da su wanda suka fi jan hankali shine bi ma'ana.
Bi ma'ana. Lalle kuwa.
A ainihin.
A ainihin.
Yawwa.
Lalle duk wanda ya ji wannan ya san Malam Zaidu ne muke tattaunawa da shi. To Malam Zaidu, yaya mu'amalanka da al'umma a waje?
Haka. To,
Tunda yanzu dai kaga da muna wannan tattaunawa, mutane watakila waɗanda suka san ka ne, sai ga shi ba a gayyaci kowa ba, amma sai ga yara bila adadin sun biyo suna kallon Malam Zaidu.
Haka ne.
Ya kake fama da su a cikin gari in kana wucewa?
To, haka nan nikan yi amfani da wannan takunkumi.
Allahu akbar.
Amma duk da haka mutane To in ina musamman ina sauri.
Saboda ka ɗan ɓadda kama.
To amma duk da haka mutane sai Yawwa, za a tsaye da kai, idan baka tsaya ba kuma ka zama abin To shine ai.
an tsaye da kai. A ce girman kai.
To wallahi haka nan dai muke ta haƙuri.
In ka tsaya kuma ba wani abu ne na muhimmin abu ba.
Gaisawa ne da fatan alheri, iyaka kenan. Eh.
To Malam Zaidu, yaya ka san ana ɗan ganin kamar duk wanda yake shiga cikin wannan harka kamar mutum ne wato kamar ɗan tasha wani lokaci, ko kuma ana masa ganin kamar musamman dai mata ma misali, idan suna cikin wannan masana'anta akwai zarge-zarge da yawa da ake yi da cewar kamar ba kamun kai ko kuma makamancin haka.
Na'am.
Ya kake jin irin waɗannan maganganu daga bakunan mutane?
To.
Kuma wani kira za ka yi musu irin masu wannan tunani?
To ka san shi maganganu ba ka raba kowa da faɗin abin da zai fito bakin shi. Ma'ana kowa yakan faɗi albarkacin bakin shi. Wani ya faɗi alheri, wani ya faɗi akasin haka.
Gaskiya ne wannan.
To, shi dai wa'innan abubuwa abu ne kaman akan ce kaman kwalba ne na kwalban giya ne. Idan aka zazzage giyan kaga ya zama kwalba.
Ya zama kwalba.
Za ka iya zuba rubutu a ciki, za ka iya zuba man gyaɗa, za ka iya zuba koma me kake buƙata.
Gaskiya ne, ruwan sha da
To haka masana'antan yake.
Haka.
Kuma ko ina ana samun haka. Za a iya samun gurɓatacce, za a iya samun mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Sai yadda mutum ya ɗauki rayuwan shi.
Wannan haka yake.
So haka abun yake. So mu kiran da muke ga al'umma, a daina yin kuɗin goro. A riƙa cewa in ma za a tsince ne a ce to wane kaza yana abubuwa mara kyau.
Haka.
Ba a ce duka 'yan fim ga inda suka abun nan ba. Eh, to mu kiran da muke ga al'umma kenan da a riƙa kyakkyawan zato.
To wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka wanda suke cikin wannan masana'anta akan yadda za su mu'amalanci al'umma da kuma yadda za su tafiyar da rayuwarsu su kansu?
Haka ne. To, a taƙaice 'yan uwana masu harkan fim, duk inda ka ga an tsai da kai, soyayya ce ta sa aka tsai da kai. A tsaya a gaisa, a yi raha, a wuce. In kana sauri ne to ya haƙuri, muna kan hanya ne za mu wuce kaza, to sai an jima. Amma kada ka ɗauke kai ka wuce. To irin wannan yana kawowa a riƙa cewa wane yana da girman kai, wane bai san jama'a. So shine.
Yanzu kusan ɗan lokacin dama 'yan mintuna ne kalilan.
Na'am, na'am.
Farko dai mun ji wane ne Aminu Shehu, kuma wadda al'umma ta fi sani da Malam Zaidu, musamman waɗanda suka san Malam Aminu a gidan Badamasi.
Haka.
Wato shirin nan na gidan Badamasi, shirin barkwanci kenan zan ce ko?
Eh, haka ne.
Ko ya zan kira shi?
To nishaɗi ne da faɗakarwa, har ma da ilmantarwa.
Nishaɗi da faɗakarwa, Har ma da ilmantarwa.
Ƙwarai da gaske.
To, na ma kama tuna min idan muka yi maganan nishaɗi da ilmantarwa da barkwan da nishaɗi, faɗakarwa, ilmantarwa.
Faɗakarwa. Na'am.
Kamar me da menene a ciki zaka iya tunawa na nishaɗi misali?
Ah, to kaga nishaɗi inda aka ce Malam Alhaji Badamasi ya ce a kawo masa fura, a kuma zuba zuma cokali 7. Eh? Har yake cewa to yau Malam Zaidu na ba da dama a zuba maka furan nan, a dama maka, ba sai ka sata ba. Ƙwarai kuwa, tunda kowa ya san Alhaji Badamasi ya san shi da shan fura.
Da shan fura.
Shi kuma Malam Zaidu shi ma mayan fura ne.
Shi ma mayan fura, amma ba a bashi a da.
To shine.
Saboda haka sai dai dan ido.
Allahu akbar. To kaji.
Kamar menene abin ilmantarwa kuma a ciki da zaka iya tuna ma al'umma?
Yawwa, kaga kaman abin da ya shafi ilmantarwa shine yara ya kamata su bi ubansu.
Haka.
Ka gane? Sannan shi kuma uba ya kyautata ma 'ya'yan shi domin kada su shiga wani yanayi. Su kaga a nan an faɗakar da wanda ke da irin wannan halin, an kuma ilmantar da wanda bai san abin da ake nufi ba.
Haka. Haka.
Eh.
Wato dai abin da wannan shiri yake Nusantarwa kenan.
Eh.
Yana ilmantarwa, yana faɗakarwa, Nishaɗi kuma a ciki.
Eh, kuma ga nishaɗi. Haka yake.
Tunda akwai wasu ma da suka ce wai maganin hawan jini.
Wannan gaskiya ne.
Saboda in suna kallo suna samun nishaɗi, suna jin farin ciki a cikin zuciyarsu da nutsuwa.
Ƙwarai da gaske. Tunda fim ɗin Gidan Badamasi ne zaka samu da ɗa da uba da jika da kaka duka an haɗu a wuri ɗaya ana kallo.
Ana kallo.
Eh, saɓanin wasu shirin.
Gaskiya ne. To, Malam Aminu.
Haka. Na'am.
Ni dai da na fi so ina cewa Malam Aminu ba shi Malam Zaidu ba.
Duka ɗaya ne.
Eh, to shi kenan.
Duka ina ansa.
Alhamdulillah. To kana ga menene saƙonka na ƙarshe ga masu kallon wannan shiri gabaki ɗayansa?
Haka ne. To, alhamdulillah, saƙona ga masu kallo su yi haƙuri, mun tafi hutu, dogon hutu, duk da shi ainihin mashiryan fim ɗin ya ce an kai ƙarshe.
To.
Eh, to amma da yayi wani ya sake dawowa.
Da ƙara.
Eh, ko kuma ya fito da wani shirin wanda zai ɗebe musu kewan Gidan Badamasi.
To.
Wai Allah ma ya fi Gidan Badamasin Eh, karɓuwa.
To. Kuma ana sa ran Malam Zaidu ma zai fito ciki?
Eh, insha Allah.
To shi ke Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Eh, insha Allah. Amin, amin.
To me wani saƙo yake da shi ga masoyanka?
To, masoya duk inda suke, muna godiya da yadda suke nuna mana ƙauna, kuma muna musu fatan alheri a duk inda suke. Eh, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara zumunci.
To Malam Zaidu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mu cikin wannan shiri mai farin jini.
To, amin. Haka ne.
To masu kallo da sauraro, yanzu kam dole mu gintsa shirin daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban mu shirin ya cin mana, sai dai kuma mu tari wani sabon gwarzon kuma domin mu gani kuma mu ji daga gare shi. Nan nake cewa a madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci, wato Malam Aminu Shehu, wadda kuka fi sani da Malam Zaidu, Abubakar Rijau da ya haɗa mana wannan hoto, ni Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a makon gobe ko wani lokacin ko tare da wani sabon jarumin in mai duka ya kai mu. Bissalam.
Kajuwa na ba wasa ba.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata maza da babba da yaro.
In kajuwa na ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu.